Makirin Iko, kashi na 5. Walida da Fadila ne suka shiga kicin suka musu abincin dare da za su ci. Anta Hajara kuma na falo, fitowar ta kenan daga ɗakin da Fadila take sauka ta idar da sallar magariba. Na san ya Mahmud kan ba zai ci abinci a falo ba. Na san ya Mahmud kan ba zai ci nasa a falo ba, kawai ki saka masa sai ki kai masa ɗakin su. Cewar Walida, yanda ta faɗa haka Fadila ta yi, sannan ta bata ta kai masa. Gyara kicin ɗin ta yi ta kai musu nasu abincin falo, a nan suka ci suka ɗan taɓa hira har ƙarfe 10 saura, sannan suka shiga ɗakin Siyama suka tadda ita kwance har yanzu bata farfaɗo ba. Shi kuma Mahmud yana toilet, alamun wanka ya shiga domin suna jiyo ƙaran saukar ruwa. Gyara mata kwanciya Anta Hajara ta yi saboda ɗazun ta sauya mata kayan jikinta zuwa doguwar riga mara nauyi, sannan ta goge mata jikinta da tsumma da ruwan ɗumi ta yi tsaf-tsaf, sannan ta fesa mata turare. Hakan ya sa yanzu iya kwanciya ta gyara mata saboda ta ga kamar wuyanta a karkace. Ba su fito a ɗakin ba, suna tsaye ya fito sanye da jallabiya. Sannu da ƙoƙari Anta Hajara, ya faɗa yana zama. Yauwa Mahmud, bari mu je mu kwanta, dare ya yi, dama mun zo duba ta ne da kuma yi maka sai da safe. Na gode sosai, mu kwana lafiya. Amin, suka nufi nasu makwancin. Washegari da sassafe suka tashi suka yi shara da wanke-wanke, suka yi mopping ɗin ko'ina a gidan tsaf, sannan suka shiga kicin suka yi breakfast. Wanka yayi ya shirya cikin shigansa na zuwa ofis, ya yi kyau sosai, sai dai rashin kwanciyar hankali ya sa har ya ɗan faɗa. Manna mata kiss ya yi a forehead bayan ya zauna a gefen gado. My Siyam, Allah ya baki lafiya. Can't wait to see your feet again. Can't wait to see you on your feet again. Ya faɗa yana kissing hannunta da yake riƙe da shi. Briefcase nasa ya ɗauka da kaki ɗinsa ya fito, suna jera abinci a dining suka ga saukowansa. Gaishe da Anty Hajara su Walida kuma suka gaishe sa. Yana ƙoƙarin fita Anty Hajara ta ce, "A'a Mahmud, ya za ka fita baka karya ba, gashi kuma an gama komai." "Ba komai Anty Hajara, bana jin yunwa, in na je ofis zan ci." "Haba Mahmud, kai da gidanka a ce sai ka fita zaka ci abinci, hakan sam bai yi ba, bari a saka maka a lunch box." "Kar ki damu Anty Hajara, ni zan wuce kar na makara." Yana gama magana ya fice. Duk bayansa suka bi da kallo, kana Walida ta ce, "Allah sarki ya Mahmud, duk ya zama wani iri saboda halin da Anty Siyama take ciki. Allah ya bata lafiya." Fadila ta amsa da amin, banda Anty Hajara da ta tsaya kallon Walida tana tambayar kanta, Walida kuma yaushe ta dawo fara son Siyama haka? "Ku karya mu je ɗakin nata," ta faɗa tana zama. Bayan sun yi breakfast ne suka shiga ɗakin Siyama, nan ma aka gyara ta tsaf, sannan ita ma Anty Hajara ta goge mata jiki da towel, duk abin da ake mata tana kwance kamar gawa. Bayan isha Mahmud ya dawo gida, ya samu babu kowa a falo. Wucewa bedroom nashi yayi ya ajiye jakarsa yana sakar murmushi bayan ya ɗora idonsa akan Siyama yana addu'ar Allah ya nuna masa gobe da ransa. Saboda mai cire shaidanu ya tabbatar musu gobe za ta farfaɗo. Hakan ya sa yake cikin farin ciki. Wanka yayi ya kwanta a kan gado yana mannuwa da ita, wayarsa ce ta fara ringing, ɗagawa yayi ya ga hajiyarsa, wayar hajiyarsa ce. Waya suka yi sosai da shi har ƙarfe 9 suna waya, sannan tana tambayarsa ya Siyama ɗin, kuma ta tambayarsa fatan yanzu komai lafiya, babu komai. Sai shaida mata yayi yanzu babu komai alhamdulillah, babu wani abu da suke ji a cikin gidan. Ajiyar zuciya yayi bayan sun gama yi musu addu'ar bacci, kana ya kashe wutar ɗakin. Cikin dare suna tsaka da baccinsu suka ji ana bubbuga ƙofar falo da ke downstairs. Bam bam bam! A tare duk su ukun suka farka domin sun ji yadda ake bugun ƙofar da ƙarfi kamar za a ɓalla su. A hankali Fadila ta kunna wutar ɗakin tana mannewa jikin gado. Cike da tsoro, kallon juna kawai suke jin bugun ƙofar ya ƙi ci ya ƙi cinyewa da wannan tsohon daren. Waye to zai zo buga ƙofa saboda yanzu ƙarfe 2 ne saura? Murya ƙasa ƙasa Walida ta ce, "To waye yake buga ƙofar nan da wannan daren? Ni ma abin da nake tunani kenan. Ko za mu je mu duba ne?" Zaro ido suka yi suna kallon Anty Hajara cike da mamaki. "Tab, wallahi babu abin da zai sauke ni akan gadon nan balle fita ɗakin nan har sai gari ya waye." Cewar Walida tana dunƙune bargo. "Wallahi Anty Hajara, ni ma gaskiya ba zan fita ba, tsoro nake ji," Fadila ta faɗa tana sake maƙewa a jikin gado. Har lokacin da suke wannan maganar ana bugun ƙofar ba a fasa ba. Girgiza kai Anty Hajara ta yi, ta zura ƙafafunta ƙasa tana sa slippers. "Anty Hajara, ina zaki je? Ina ruwanki?" Ta fice a ɗakin ta bar su tsumu-tsumu suna jiran dawowarta.
Tana tafiya tana addu'a a zuciyarta har ta sauka ƙasa. Buɗe ƙofar ta yi, ta ga wayan babu kowa. Leƙa kanta ta yi waje, ta ga nan ma babu kowa. Hakan yasa ta sauke ajiyar zuciya, ta ja ƙofa za ta rufe. Wani hayaƙi ya shiga falon ta saman ƙofan ba tare da ta ankara da shi ba. Ta rufe ƙofar ta koma ɗakin su, ta same su yanda ta baro su. Matsorata kawai, na je na duba babu kowa a bakin ƙofan. Kenan shi ƙofan ne yake buga kansa kenan? Walida ta jefa mata tambaya. Bata bi ta kanta ba, ta kwanta ta juya musu baya. Su dai baccin su ma gaba ɗaya ƙauracewa idanunsu yayi saboda abin da mamaki mana. Duk yanda ake buga ƙofar nan kamar ana yaƙi, amma sai a je a tarar da babu kowa a gun. Wannan hayaƙi ne yana shigowa gidan kuwa tafiya ya dinga yi a saman iska har ya shiga bedroom ɗin su Mahmud. Sauka ya yi bisa jikin Siyama da ke kwance lifeless. Tashi ta yi tana riƙe wuyanta tana tari mai ƙarfi. Cikin baccinsa ya ji ana tari kusa da shi, hakan ya sa ya buɗe idanunsa. Ganin ta yayi zaune tsakiyar gado tana riƙe da wuya tana tari kamar a mafarki. A sukwane ya miƙe zaune yana kallon ta. Siyama, ya Mahmud, ruwa. Da sauri ya kai hannunsa kan bedside drawer ya ɗauki gorar ruwan fari, yana buɗewa ya bata, ya kai mata baki. Tunda ta kafa bakinta a goron bata cire ba sai da ta shanye tas. Sannu Mahmud. Sannu my love. Ya Mahmud, yunwa nake ji. Ɗauko mata kulan abincinsa da su Fadila suka ajiye masa yayi. Daman sun tsaya sun ci abinci da Bilal a restaurant, shi yasa ma da ya dawo ko ta kan abincin bai ba. Jollof rice ce, rice ne shi da kanshi yayi filling ɗinta har sai da ta ci ta ƙoshi. Ya Mahmud, me yake faruwa da ni ne? Bana iya tuna komai, kaina gaba ɗaya ya nauyi ya min. Shafa kumatunta yayi softly ya furta, babu komai my Siyam, kina lafiya, kin ji ko? Yanzu komai ya zo ƙarshe, babu wani abin da zai sake faruwa, Allah ya sa, ta faɗa tana kwantawa a jikinsa. Sun kai mintuna 10 a haka babu wanda ya ce wa ɗan uwansa kalma ɗaya sai Mahmud da yake shafan cikinta. Saukan numfashinta ya ji, hakan ya sa ya gane bacci ya ɗauke ta. Kwantar da ita ya yi, ya gyara mata kwanciya tare da jawo ta jikinsa. Washe gari bai je masallaci ba, shi ya ja su sallah a ɗakin su. Bayan sun idar ta shiga ta yi wanka, shi ya taimaka mata ta shafa lotion tare da gyara gashinta. Ya Mahmud, yunwa nake ji, mu je in ɗaura mana breakfast. Murmushi ya mata ya ce, in dai breakfast ne na san yanzu by this time an kammala. Zaro manyan idanunta waje ta yi cike da mamaki ta ce, su waye kenan suka yi? Anta Hajara, Walida da kuma Fadila. Yau kwanan su 2 a gidan nan tare da mu. Yanayin fuskar ta ne ya sauya, idonta ya soma cika da ƙwalla. Riƙo duka hannayenta biyu ya yi, looking straight into her eyes ya ce, why the sudden change, babe? Yanzu ya Mahmud, ashe yau kwana 2 bana cikin hayyaci na. Oh Siyam, ki daina tuna abin da ya wuce. Komai ya zama tarihi, kin ji ko? Allah ya kaddara sai mun fuskanci wannan jarrabawar. Don haka ki daina sa kanki a damuwa, kin ji my love? Gyaɗa mai kai ta yi, suna riƙe da hannun juna suka sauko downstairs suka nufi kicin saboda a nan ne suke jiyo muryoyin su Walida. Kicin ɗin suka shiga, fiskokinsu ɗauke da murmushi. La'ila, Anty Siyama, kin farka, cewar Fadila da ƙarfi tana rungume ta. Juyawa Anty Hajara da Walida suka yi suna kallon su sosai, suka yi farin ciki farfaɗowanta wanda fiskokinsu kaɗai ne suka nuna haka. Kai alhamdulillah, alhamdulillah, sannu Siyama, mun gode Allah. Allah mun gode maka, sannu mama na. Yauwa Anty Hajara, sannunku da ƙoƙari, na gode sosai da kulawa, ta yi maganar ɗauke da murmushi. Sannu Anty Siyama, Allah ya ƙara sauƙi da kiyayewa, cewar Walida. Na gode Walida, me kuke girkawa haka? An gama ko ba a gama ba? Don yunwa nake ji sosai kamar in ci babu. Dariya duk suka yi, Walida ta ce, masa muke yi, yanzu za a yanka ganyen a yi miya. Tom, bari in taya ku, ke kuma ɗaga min jiki. Ke kuma ɗaga min jiki, ƙatuwa da ke, kin wani manne min. Tura baki Fadila ta yi sai kai Anty Siyama, ke baki san yadda na yi missing ɗinki ba ne? Au haba, ta faɗa tana ɗaukan wuƙa ta janyo ganye ta fara tsinke su. Ayya Siyama, ki bari za mu ƙarasa. Anty Hajara, don Allah kar ki hana ni. Ina son in ɗan warware jikina ne ko ya Mahmud? Murmushi ya yi ya ce, eh, ya kamata. Walida da Fadila zama suka yi a kicin ɗin, shi kuma Mahmud yana tsaye kusa da Siyam ɗinsa da ke yanka ganye. Anty Hajara kuma tana sa wainar masa a kula, sai hiransu suke yi abin burgewa. Kira ne ya shigo wayarsa, ko da ya duba ya ga sabuwar namba ce, hakan ya sa ya fito bakin kicin ɗin ya ɗaga saboda hayaniyar su Fadila ba zai bar sa ya yi waya ba. Assalamu alaikum, da wa nake magana?
Sunana Haladu, mataimakin mai cire shaidanu. Ok Malam Haladu, ya kake, ya kuma malam yake? Na kira ka ne domin na sanar da kai gagarumin matsala na fuskanto ku. A daren jiya ubangidana mai cire shaidanu ya rasa rayuwarsa a dalilin ruhin da ya cire a jikin matarka. Ya je binne ruhin a maƙabarta, amma kafin ya isa suka yi hatsari, farat ɗaya ya mutu, sannan kwalbar ya fashe. Ina da tabbacin gidanka suka dawo kuma wajen matarka domin iddasa nufinsu. Tabbas ba za su taɓa ƙyale ku ba har sai sun ɗauki ruhin matarka da kuma ɗanka da ke cikinta. Wannan shine abin da na kira in sanar da kai. Ka yi taka tsantsan sosai da matarka domin yanzu sun dawo ne a fusace, za su iya kashe ta a take ko su kashe waɗanda suke kusa da ita. Na barka lafiya. Ita kashe wayar sa bayan ya gama sanar da shi abin da ya kira sa. Wani irin zufa ne yake keto Mahmud. Kallo ɗaya zaka masa ka fahimci yana cikin tsananin tashin hankali. Da ƙyar ya iya juyawa yana kallon Siyama da take yanka ganye ta juya masa baya. Murya na rawa ya ce, "Siyama." Duka kallonsa suka yi banda Siyama da ke yanka ganye da ƙarfi. Kallonta suka yi suka kuma kalli Mahmud ɗin, ganin tashin hankali ɓaro-ɓaro a kan fuskarsa. Mahmud, me yake faruwa ne? Sun dawo. Wannan shine iya abin da ya iya furtawa. Ya shiga kicin ɗin yana rungume ta a baya da ƙarfi, da ƙarfin tsiya ya juyo da ita. Nan ya ga yadda ta yayyanka hannunta, jini sai zuba yake. Ganyen kansa duk ya gauraye da jini. Ƙoƙari yake ya ga ya ƙwace wuƙar a hannunta don kar ta kuma yi wa kanta lahani, amma ya kasa saboda ta fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba. Riƙe wajen kaifin ya yi ya ƙwace da ƙarfi, sai dai cikin rashin sa'a ya yanka hannunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kawai abin da suke faɗa cikin tashin hankali ganin yadda Siyama da Mahmud suke kokawa, inda da ƙarshe ta yi wurgi da shi cikin cabinet ta faɗa ƙasa. Ya faɗa ƙasan kwanuka suka hau zubo masa. Ita ɗin mallakinmu ce, ba za mu taɓa barinta ba, ruhinta ya zamo mallakinmu. Ta faɗa da ƙarfi. Nan take kwanukan glass da duk wani abu da ya kasance na glass a kicin ɗin ya fara tarwatsewa. Ɗaga idanu ta yi ta dubi su Anty Hajara da suke tsaye a bakin kicin, jikinsu rawa kawai yake yi kamar mazari. Wuƙa ta ɗauka ta wurgi Walida da shi, da azama ta sunkuya wuƙar ta faɗi ƙasa. Nufosu ta yi da wata ƙatuwar wuƙa. Mahmud da ke kwance hannunsa duk fasassun glass sun yanka shi ya miƙe ya damƙi ƙafanta. Ku gudu. Bai gama rufe bakinsa ba suka nufi falo da gudu, shi kuma ya soma ƙoƙarin ƙwatan wuƙan hannunta da bai san inda ta samo ta ba. Inna lillahi, na shiga uku, ina wayata take? Cewar Anta Hamida tana neman wayar a kiɗime. Da ƙyar ta hango su ta ɗauko su tana danna kiyar hajiyarsu. Mahmud ringing ɗaya aka ɗaga, nan fa ta kwashe komai ta faɗa mata. A kicin ɗin kuwa Mahmud gaba ɗaya ya galabaita saboda azabtar da shi da take yi ba na wasa ba ne. Tunawa ya yi da baba ya mata addu'a kwanaki ta suma, hakan ya sa ya soma kwararo duk wani addu'a da ya zo bakinsa. Ai ko minti 3 ba a yi ba ta faɗa jikinsa a sume. Ɗaukan ta yayi da ƙyar saboda jikinsa ba ƙaramin ciwo yake masa ba. Ya fi kai ta falo ya kwantar akan kujera. Tirisita su Fadila duk suna tsaye a kanta sun yi jigum. Ya Allah na tuba, me yasa Siyama, me yasa za su azabtar min da mata? Wani laifi muka yi musu da wahalar da ita da kuke yi? Ku dawo kaina ku min duk abin da kuke so. Ba ruhi kuke buƙata ba, ni ku ɗauki nawa, amma don Allah kar ku taɓa min mata, na roƙe ku. Ya ƙarashe maganar yana fashewa da kuka kamar ƙaramin yaro, yana rungume ƙaramin ƙaramin yaro, yana tsugunawa a gaban Siyama da ke kwance kan kujera, yanayin da ya soma sauyawa irin na baya. Riƙe hannunta ya yi yana ci gaba da kuka sosai saboda komai yake faruwa ya ɗaura wa kansa laifi. Na farko ya gane rashin bin umarnin hajiyarsa da bai yi ba ne ya sa Allah ya kama sa. Na biyu kuma rashin yarda da Siyama da ta sanar masa da akwai mugayen Abu, amma ya rufe ido ya ƙi amincewa da duk wani abin da ta sanar masa. Sosai jikinsu ya yi sanyi ganin yadda Mahmud ke kuka gurfane a gaban matarsa. Mahmud, ka yi haƙuri, insha Allah komai zai zo ƙarshe. Matarka za ta samu lafiya, ka daina ɗaura wa kanka laifi. Bai ce mata komai ba sai tashin hankali da yake ciki ma baya jin zai bar sa ya fahimci abin da take magana a kai. Sallaman su Hajiya ne sai sake maido da su, ya saka maido da kallon su bakin ƙofar falon. Hajiya ce da ya Ibrahim, Bilal, ya Usama da matarsa Safiya suna shigowa suka zauna suna kallon Mahmud da kuma Siyama. Ba su jima da shigowa ba iyayenta su ma suka shigo da wani babban malami, kana ganin sa kaga malami na ƙware. Kallo ɗaya za ka yi wa wa'annan ahalin ka fahimci duk suna cikin damuwa. Sannu Mahmud, sannu da ƙoƙari, cewar mama cike da tausayawa take kallon su. Buɗe taro da addu'a malam yayi, ya soma da kallon Mahmud. A gaskiya duk wanda ya siyar maka da wannan gidan ya munafurce ka, bai faɗa maka komai dangane da gidan nan ba. Duk da komai ya faru da bawa muƙaddari ne daga Ubangiji, amma akwai ganganci. Tabbas kafin mu fara gabatar da komai muna buƙatar ka kira mana dillalin wannan gida wanda ka siya gidan nan a wajensa. Bari na kira sa, Bilal ya faɗa yana danna kiransa. Bayan ya ɗaga ya ce da shi in ba damuwa suna buƙatar sa da ya zo. Bayan isowarsa ne malam ya fara yi masa tambayoyi kamar haka. Shin Malam Yusuf, ka san abin da yake faruwa da wanda ka sayarwa gidan nan? Gaskiya ban sani ba, saboda tun ranar da suka tare ba mu sake waya ba har rana mai kamata yau. Jinjina kai malam ya yi sannan ya kwashe duk abin da ya faru ya sanar masa. Sosai jikinsa ya yi sanyi. Yanzu kai tsakaninka da Allah Malam Yusuf zaka ce baka san abin da yake kunshe a cikin gidan nan ba? Me yasa son zuciya zai sa ka kai wasu ga halaka? Gyara zama yayi ya ce, kamar yadda na faɗa muku, sunana Yusuf Ɗanladi, kuma ni dillalin gidaje ne da na filaye. Alhaji Turaki ne ya siya wannan gidan a hannun ɗaya daga cikin jikokin asalin mamallakin wannan gida, wato Attajiri Tahir, wanda tunda Alhaji Turaki ya sayi wannan gidan duk ɗan haya da ya shiga gidan sai mugun abu ya faru da su. Hakan yasa aka daina kama hayan gidan. Daga ƙarshe Alhaji Turaki ya same ni da batun yana so ya siyar da gidan. Kwatsam sai Alhaji Mahmud ya nuna zai siya. Bayan ciniki ya faɗa ya biya ni kuɗin komai da komai har da saukan da ya buƙaci a yi a wannan gida. Na koma gida da niyyar washegari zan turo a yi saukan Alƙur'ani, amma sai a wannan dare aka min barazana da cewa matuƙar na sa aka yi sauka to ƙarshen rayuwata ya zo. Wannan ya sa na tsorata sosai, shi ne kawai na ce musu an yi saukan, amma ban taɓa sanin akwai mugun abu a wannan gida na Attajiri Tahir ba. Tabbas sun gamsu da bayaninsa da kuma gaskiyarsa. Siyama da tun da ya furta sunan Attajiri Tahir ta buɗe idanunta da suka koma ja jini cike a cikinsa ta miƙe tsaye. Attajiri Tahir yana ina? Ina Attajiri Tahir yake? Baƙin azzalumi mara tausayi yana ina ne? Duk miƙewa suka yi tsaye ganin yadda take magana rai a matuƙar ɓace, ga jijiyoyin kanta da na wuyanta ya fito ɓaro-ɓaro, ga idanunta duk sun sauya. Nan suka fahimci ba Siyama bace. Ba za ku faɗa mana inda yake ba? Ta faɗa a tsawace tana kai dubanta kan Dillali Yusuf. Hannu ta sa a wuyansa ta masa shaƙan da ko da wasa ba zai iya ƙwace kansa ba. Daga ta ɗaga sa sama ƙafafuwansa na lilo a ƙasa. Kai ne nan, na ji ka ambaci sunan wannan la'anannen. Ina yake yanzu, yana ina? Ka faɗa mana ko kuma ka bar wannan duniyar. Idanunsa ne suka ƙanƙance suka koma ciki sun yi jajir, numfashinsa yana fita da ƙyar tsabar azaba da yake sha. Ku sake sa mu yi magana, cewar malam. A fusace ta juyo tana kallon malam ɗin tana wuce. Ba za mu taɓa sake sa ba har sai ya sanar da mu a ina ne Attajiri Tahir ya je ya ɓoye kansa. Fusar da iska malam ya yi lokacin da ya fahimci bayan aljanu akwai fatalwaye masu yawa a cikin jikinta wanda suke cike da son ɗaukan fansa. Attajiri Tahir yau shekararsa 49 da barin wannan duniyar, Allah ya masa rasuwa. Gani suka yi ta sako da Lillahi Yusuf ya faɗo ƙasa tim, Ita kuma ta so kuma ja da baya, idanunta ya fara zubo da hawayen jini kafin ta zube akan gwiwoyinta ta fara kuka mara daɗi. Ji muryoyi da yawa ke fitowa daga cikin jikinta suna kuka da kururuwa. Kuka suke yi mai tsuma zuciya wanda zuciyar kowa sai da ya karaya, domin kukan da suke yi kuka ne mai ɗauke da ciwo da ƙunci. Me yasa zai mutu? Me yasa ya mutu ba tare da mun ɗauki fansar mu ba? Ya zalunce mu, ya raba mu da rayuwar mu. Shine zai yi mutuwa cikin sauƙi a wannan gidan, ya raba mu da ranmu, sannan ya kulle ruhinmu a cikinsa har na tsawon shekaru 50. Ba zai yiwu ba, dole sai mun biya bashin gabanmu da duk wanda ya zo hayarmu. Ta faɗa da ƙarfi tana dukan tiles nan take inda ta daka ya dare. Wannan ba daidai ba ne sam. Wani ya biya laifin da wani ya aikata, wannan shine ake kira da babban zalunci. Attajiri Tahir shine ya aikata muku laifi, amma Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ne kaɗai zai iya muku hisabi a ranar gobe ƙiyama. Yanzu wannan duniya da kuke cikinta ba naku ba ne, don haka ku bar waɗannan ma'aurata su yi rayuwarsu kamar na kowa. Ba za mu ƙyale ta ɗin ba. Ruhinsu ya riga da ya zama namu, yadda muka bar wannan duniya, haka ita da ɗan cikinta su ma za su bar shi. Saboda da kyautar ruhi ne kaɗai za mu samu cikakken ‘yanci da kuma buƙata. Shin kun san abin da wannan azzalumin ya aikata kuwa? Kun san ahali nawa ya sanya cikin ƙunci don kawai ya samu biyan buƙatarsa? Na fahimce ku, na fahimci irin zafin da kuke ji. Ni ban san Attajiri Tahir ba, sunansa kawai nake ji. Shin ko za ku iya ba mu tarihinsa? Tana gurfane a ƙasa ta ɗago idanunta da suka yi jawur ga hawayen jini da ya bushe a fuskarta ta dube sa. Mallakar mana da ruhinta shine zai sa mu ƙyale mijinta, mu kuma za mu tafi duniyar da ya fi cancanta da mu. Wannan ba shine abin da na tambaye ku ba. Muna da buƙatar tarihin Attajiri Tahir domin mu san ta ina za mu ɓullo wa abun. Ba za mu sanar da kai komai ba. Idan kana son jin tarihinsa, dole sai jininsa shi ne zai sanar da ku komai a kansa. Malam Yusuf, shin a ina za mu samu ragowar ahalin Attajiri Tahir? To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.